Za mu fitar da littafi na gaba da za mu ɗora, kuma galibi karatuttukanmu yana tafiya ne akan abin da ke da alaƙa da aƙida. To amma a wannan karan zai zamo ya ɗan canza. Za mu kutsa ma abin da ke da alaƙa da tarbiyya, musamman sati da ya wuce mun yi wani mitin da hankalinmu ya tashi ƙwaran gaske. Jami'an yaƙi da miyagun ƙwayoyi, NDLEA ko? To mun yi zama da su ƙarƙashin wata ƙungiya da suka haɗa program, suka zo suka yi mana lecture. Ɗaya ɗan wani malami da bai samu zuwa ba a wannan yankin ko kuma a wannan gari namu. Kuma dama sun mana ne su haska mana yanayin da garinmu ke ciki a matsayinsu na wakilai a wannan fannin. To hankalinmu ƙwarai ya tashi kusan irin yadda matasa maza da mata suke lalacewa da shan miyagun ƙwayoyi. Inda suke gaya mana kusan a Najeriya inda ta zamo sahun gaba a wurin shaye-shaye jihar Kano. Sannan kuma sai jihar mu Kaduna. A Kadunan kuma a Zaria. Wallahi abin tashin hankali a Zaria shine yankin nan namu yana ciki. Kusan suna gaya mana yanzu mu zo mu ga kayan maye da suka tattara suka ƙwace a wannan gidan da yake nan Gwargwaje, ba za a rasa kayan maye na biliyan 10 ba. Ba wai miliyan ba, biliyan 10. Kuma shaye-shayen yana canza salon da ba ka zato. Inda idan matasan suka sha, maza da mata, to baɗala ne, baɗala ne suke yi. Sun nuna mana wani ƙwaya da wani mutum, wani yaro aka kama shi. Idan ya sha ko kuma idan ya sha yakan kwanta ya irin awa 27 bai tashi ba. Zo da wata yarinya an mata duka da irin bulalan dokin nan, amma ko a jikinta. Ƙarshe da abin ya sake ta ake tattauna da ita, ta ce ko wuta aka sa mata ba zai kama, ba za ta ji shi ba a jikinta. Me yasa? Ta faɗi a daren akwai ƙwayoyin da take sha ya kai 10,000, kuɗin shi ya kai naira 18,000. Idan kuma ta sha tun irin ƙarfe 1 na dare, tana iya kai ƙarfe 7 na magariba sannan za ta farka zai sake ta. Ce ya batun sallah? Ta ce ita ba ta wannan take yi ba. Sallah ai an wuce wannan. To kuma abin da zai baka mamaki, musulma ce. Sun ja hankalinmu akwai wani ƙwaya da samari ke sanya ma 'yan mata. Idan suka sha sukan fita hankalinsu. Akwai ƙwayar da suke sanya ma 'yan mata su yi zina da su. Sun gaya mana cewa akwai yaron da aka kama shi yana sanya ma uwan da ta haife shi kuma yana lalata da ita. Duk kuma kayan ƙwayan ne. Ina wannan maganar jiya a Mazan Gudu an gaya mana akwai yarinyar da hakan ya same ta. Tana nan yanzu tana yawo ta zare, duk da bata wuce shekara 17 ba. To kuma duk wannan ba mamaki, shi dama shaye-shaye yana sababar da haka. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce akwai wanda kuka yi imani, lallai giya da caca da kibau, sai Allah ya ce ƙazanta ne daga aikin shaiɗan, sai Allah ya ce ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, in kuka yi haka za ku rabauta.
Sai Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawa. Abinda shaytan yake so shine ya aukar da adawa a cikin fil hamr wal maisir, ƙarƙashin giya da caca. Wa yasuddukum an dhikrillahi, ya toshe ku daga ambatan Allah. Wa an salati, ya toshe ku daga sallah. Kun ga in ta sha ba ta sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahuna, shin ko kun hannu? Sahabbai suka hannu. Shi yasa suka gaya mana daga nan zuwa wasu shekaru adadin ma kowa zai yi. Mu kuma muka ce musu a mahanga ta addini, daga nan zuwa wannan shekarun adadin raguwa zai yi shaye-shayen. Muka ce mu kuma a mahanga na addini raguwa zai yi. Me yasa? Muka ce duk yadda matasan suka lalace da shaye-shaye, ba su kai jahiliya ba kafin zuwa manzo Allah. Amma kuma sahabbai sun goge, har na Aisha tana cewa da manzon Allah daga zuwan shi cewa ya ku daina shan giya, wallahi ba wanda zai imani da shi, saboda sabawa da suka yi suma da kayan mai maye. Amma sai gashi an waye gari kuma Qur'ani da sunna yayi tarbiyyar su kuma sun bari. Muka ci saboda haka ku a mahangan ku zai karu, mu kuma a mahangan mu na addini zai ragu ne in Allah ya yarda. Wanda ya sa muka ɗauki mataki na hatta makarantun islamiyu dole a shigar da littattafai a cikin syllabus ɗin wanda zai rinƙa yaƙin miyagun halaye, musamman shaye-shaye ɗin nan, ta yadda yaran za su taso ma kafin su girmama sun san haɗarin mai shaye-shaye ɗin in Allah ya yarda. Kamar yadda kuma muka faɗa musu, muka ce mun yadda shi dama giya ita ce Ummul khaba'is. An taɓa tsara wani mutum aka ce ko ne ya yi zina, ko ya sha giya, ko ya kisan kai. Sai ya ga wanda ya fi sauƙi-sauƙi a wajen shi shine ya sha giya. Yana shan giya sai hankalin shi ya gushe, sai ya yi zina, sai ya ɗauki wuƙa, sai kuma ya yanka jaririn da yake tunanin kashewan shine laifi. Kenan kaga giyan ita ta kai shi da duka aikata waɗannan abubuwa. Saboda haka in dai zai zama mutum yana shaye-shaye yana rabuwa da hankali, ba abin da ba zai yi ba. Kila mun gane wannan da kyau. Ba abin da ba zai yi ba, zai wulaƙanta kaskantacce, sannan kuma zai ɗaukaka maɗaukaki. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa Ibn Abdul Barr yake cewa ya ga wani mutum yana kare na amai, yana lashe aman karen, yana akarama kallahu. Me yasa? Saboda ba shi cikin mai hankalin shi. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa wannan shari'a ma sai ta ije duk wanda aka same shi ya sha giya, sai aka ce a yi mishi bulala 40. Ai bulala 40 ɗin haddi ne na ƙazafi, domin sanda ya sha ai ba shi cikin hankalin shi, ko ba haka ba? Zai ga limamin juma'a ya ce mai ɓarawo, zai ga kaskantacce ya ce mai akarama kallahu. Wanda yasa sai ana mashi haddi irin na ƙazafi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Shi yasa na ga mu karanta wannan littafi da ake kiranta At-Tarbiyatul Aulad fi Dawil Kitabi was Sunnah, ma'ana tarbiyyar yaya a haske na Qur'ani da Sunna, na Abdulsalam bin Abdullahi Sulaiman, wanda babban malami ne a ƙasar Saudiya, kuma wanda ya ishrafin littafi shi ne Sani Fauzan, wanda muka karanta littafin, wanda muka sauke littafinsa. Kuma wannan ita ce littafinmu na bakwai ko na takwas wanda muka karanta a wannan masallacin. Littafin farko da muka karanta Umdatul Ahkam, bayan mun gama ta muka karanta Kitabul Kaba'ir, bayan mun gama ta muka karanta Mudkhal fi Ilmi Sahaba, bayan mun karanta muka karanta As'ila Qadat Shibabi Shi'a ila al-Haq, bayan mun karanta muka karanta Mi'atayn Su'al wa Jawab fi Aqidatul Islam. Bayan mun gama ta ne sai muka sanya Bali hadar ladina yukhalifuna an amri an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Ta kuma da muka gama ta yanzu gashi za mu sa wannan Littafin ta tarbiyya. Fata muke Allah ya ba mu ikon karanta daidai.